أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أهوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وآداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بيغ وتر رمضان، hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, yayin da ya daidai da 7 ga watan 6 shekara 2016, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, a wannan layi na Hausa Road, a kuma wannan gari namu na Kaduna, a cikin wannan unguwa tamu ta Tudun Wada. Allah ya dawo da mu domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani a cikin wannan daidai lokaci bayan sallar ainihin wato isha'i. Jiya mun fara Suratun Nisa'i, mun yi aya ƙwaya ɗaya, yau za mu ci gaba. Kafin mu ci gaba, akwai ɗan uwa Malam Muhammad Al-Amin da muke tare da shi a wannan guri, da haka yana da wasu bayanai da zai ƙaddamar. Daga nan sai mu ɗora, sai mu ci gaba daga nan. Allah ta'ala kai mana tauƙifiki wajen faɗar abin da yake shine daidai da kuma yin aiki da shi. A karamaka Allah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ainihin sallama irin ta addinin musulunci, wato kamar yadda aka saba a kowace shekara a daidai wannan wata na Ramadana ana gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a ainihin wannan masallaci na Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba. To kamar yadda muka sani, a duk shekara muna bayani cewa wannan masallaci ba ya taƙaita ba ne kawai gurin gabatar da tafsiri. Lallai akwai ababai wanda a ƙarƙashin wannan masallaci ake gudanarwa. Daga ciki akwai aikin da ya shafi da'awa, akwai karantarwa, akwai kuma babban al'amari da wannan cibiya take ɗauka, shi ne na abin da ya shafi wato marayu. A duk shekara muna bayani, kuma al'umma ma sun shaida da ainihin wannan al'amari da ake yi a duk shekara wanda ya shafi al'amarin marayu.
Ba shaka man sani.
Ba tare da ana tsawaita ba, kusan duk shekara muna maimaitawa. Lallai akwai marayu a ƙarƙashinmu wanda ake ɗaukar nauyinsu ta ɓangarori da dama. Daga cikin ɓangarori da ake ɗaukar nauyin waɗannan marayu shine abin da ya shafi karatu na zamani, karatu na sana'a, karatu na yau da kullum. Wanda ya sanya ɗaliban namu su marayu a makarantun da muka sanya su makarantu ne wanda suke daban-daban. Daga cikinsu akwai wanda suke karatu a makaranta ta private, akwai kuma 'yan kaɗan wanda suke a makaranta ta gwamnati. Mun sani idan ka ce za ka ɗauki nauyin karatu ko da ɗanka ne, al'amari ne na kashe kuɗi. Wannan ya sanya abin da ya shafi makarantun boko kawai, don aƙalla muna da ɗalibai a makarantar da ake cewa Cleverland Academy. Muna da karatu a Form 1, Faisal Store. Muna da ɗaya wato ɗalibai a makarantar Alinan ɓangaren boko kenan nan. Sa'annan muna da ɗalibai a Albayan ta ainihin wato Hayin Gasa da ke ga jama'a sun santa. Duk private school ne Albayan na wancan makarantar. Wannan wanda suke private kenan. Akwai kuma wanda suke suna makaranta ta ainihin gwamnati. Su ma abin da ya shafi littattafai, abin da ya shafi wato uniform, duk ana ɗaukan su ko kuma ana ɗaukan nauyin su. Haka akwai wanda yake makarantar SMC, dukkanin su suna daga cikin ɗaliban da muke ɗauka a ɓangaren boko kenan. Sa'an nan banda abin da ya shafi school fees, ana ɗaukar nauyin abin da ya shafi uniform da kuma littattafan makaranta. Domin babu yadda za a yi kai karatu babu littafi. In dai za a yi karatu babu littafi, to lalle kusan ba karatun ake yi ba. Wannan ya sanya ake kashe kuɗi da ɗan dama, kuma duk abin da ake kashewa kusan a wannan lokaci muke buɗe lalitar neman taimakon ainihin wato waɗannan bayan Allah, ma'ana waɗannan marayu. Aƙalla abin da ya shafi school fees da abin da ya shafi littattafai a ɓangaren boko kawai ana kashe marayu ya kai naira 250,000 ko sama da haka. Banda wannan akwai ɗalibai da suke makarantar Islamiyya, kamar akwai wanda suke makarantar Alilan su ma ɓangaren Islamiyya, akwai wanda suke Miftahu, haka akwai wanda suke Ulumul Arabiyya wal Injiliziyya, akwai wanda suke Abu Mutani, akwai wanda suke Zubairu Siraj, a Zubairu Siraj. Dukkanin su suna da cikin ɗaliban da muke ɗaukar karatun da nauyin karatun su ta ɓangaren abin da ya shafi Islamiyya. Shi ma ba kuɗin karatun kadai ba, daidai da uniform iyayensu ba sa iya musu saboda yau, daidai da littattafai, dukkaninsu a wannan cibiya ake ɗaukar nauyin karatunsu. Wannan abin da ya shafi ta ɓangaren karatu kenan. Amma akwai ɓangaren abin da ya shafi rayuwar yau da kullum, musamman idan muka tsinci kanmu a wannan ƙasar, sai dai a ce alhamdulillah, kowa ya san yadda ake ciki. Wannan ga mai ainihin iyaye kenan, to ina ban da shi ko ba shi da iyaye? To haka ake fama. Bayan wannan akwai irin wato ci gaba da aka samu a cikin wannan ainihin tafiya, domin a cikin tafiya aka samu ci gaba, wani lokaci aka samu tasgaro a cikin tafiya. Daga cikin babban ci gaban da muka samu wanda muka yi shekaru muka jima muna nema shine samar da makaranta ƙarƙashin wannan cibiya ta Masjid Ahlul Bait was Sahaba. Kusan Allah ya taimake mu a yanzu muna da azuzuwa sun kai guda shida da ga wanda suke ƙarƙashin Masjid Ahlul Bait was Sahaba, wanda Allah ya taimake mu ya kawo waɗanda suka agaza mana, wanda da ciki za mu ambaci wanda suke hoɓɓasa wurin taimakawa har wato wannan al'amari yake ci gaba. Sa'an nan daga cikin ci gaba da aka samu akwai ainihin ɗalibanmu wanda sun gama sakandare, shine sun rubuta ainihin jarabawa ta waye sun gama har guda biyu a wannan shekara, banda na shekarun baya wanda suka dinga fita. Sa'an nan bayan wannan daga ciki akwai an samu daga cikin ɗalibanmu wanda ba ma ɗaukan karatu na high institution, amma dai irin taimakon da muka bayar Allah ya taimaka ta gama junior secondary school, ta gama senior secondary school, yanzu Allah ya taimake ta tana ainihin ABU Zaria, yanzu tana ci gaba da karatu. Wannan ko alhamdulillah al'umma sun taimaka kuma Allah ya taimaka an kai inda ake sa kai. Don wannan na daga cikin abin da muke sa ran idan Allah subhanahu wata'ala ya kai ta wani matsayi ba za ta taɓa mantawa da marayu ba. Lallai ita ma za ta yi ƙoƙarin taimakawa marayu don ta san cewa ba ita ce wa kanta ba, Allah ya kawo waɗanda suka taimaka mata. Ina fata mun fahimta. Wannan na daga cikin irin ci gaba da ainihin aka samu. Kuma mun yi bayanin cewa wannan ci gaba baya samuwa sai ta hanyar masu taimakawa. To lallai akwai waɗanda ba za mu manta da irin taimakonsu ba. Suna ba da taimako a cikin Ramadan, suna ba da taimako kharijar Ramadan, bi ma'ana a wajen Ramadan ma ba su daina ba da taimako ba. Daga cikinsu akwai ainihin NNDC, wanda Allah ya sani ko bayan Ramadan sun ba mu cek ya kai su biyu ko su uku, kuma a duk cek za su ba da abin da ya kai 30,000, talatin da kaza, baya kusan gaza haka, har 40 da wani abu haka suke bayarwa. Wannan shine abin da muka samu kuma ake taimaka mana muke ci gaba da tafiyar da irin wannan al'amara. Akwai wani bawan Allah, ban san shi ba, tayi yana zuwa wurin tafsirin nan, tayi sauraro kawai ke yi, sunan shi ne To shi wannan bawan Allah tun lokacin da ya ɗau alƙawari tun farkon nan gurin, to gaskiya duk bayan wata ɗaya ko biyu sai ya saka ₦2,000 a cikin akawun, bai taɓa yankewa ba. Daga Ubangiji Allah ya sakan ya mishi da gidan aljanna. Akwai wata baiwar Allah, ita ma ba mu santa ba, sai dai sunanta Bilkis Abubakar. Kwata-kwata ba a kai wata ɗaya ba ta turo da ₦30,000 a wannan account. Yau da sassafe kuma sai daga ta turo 100,000. Eh, zaka mata suna taimakawa yau daga wannan insha Allah. Bayan ta akwai wani shi ma Abubakar Muhammad Yakubu, shi ma bai wuce sati 2 ba ya turo da ₦5,000. Da account ɗin gaba ɗaya ya tsotse, gabaki ɗaya ya bushe ya kanjare, amma yanzu ya faɗi ɗan marmarowa. Sannan akwai Ibrahim Hussein, shi ma ya turo da ₦5,000. Sa'an akwai wannan shi ma ba za mu manta da shi ba, Alhaji Murtala, wanda ake mishi laƙabi da Sabon Kuɗi. Kusan duk abin da ya shafi makarantar nan gina ta, tsakani da Allah nauyinsa ne, kuma bai ci a faɗa ba, sai dai dan neman a mai addu'a ya sa maka ambata, ba dan ya nema ba. Da haka muna fata Ubangiji Allah ya tsare dukiyar shi, Allah Ubangiji ya yauƙaƙa ta. Kuma ko wannan fentin da ake ganin an yi na bayan masallaci, ba na ciki ba, na makarantu ɗin nan shi yayi. A yanzu ɗin nan ma generator namu ya buga ya mutu baya yi, sabo gada gaba ya kawo. Da kai na taimakawa, Ubangiji Allah ya taimake shi yadda yake taimakawa. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ainihin shirya zuri'arsa. Bayan haka, bisa ga lura da yanayi, muka nemi taimako ko buɗe ƙofar neman taimako na marayu idan azumi wani lokaci ya kai 10. To amma gaskiya saboda irin yadda ake ciki, tun daga yau an buɗe ƙofar neman taimako na marayu, da aka lalita yanzu abu da take. Fatan mu Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sanya al'umma, kamar yadda Hausa suke cewa a cikin ido ake tsawuriya. Duk da yadda muka tsinci kanmu, to lallai ne yunfiqu du sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kada mu kalli dole wai sai manyan mala'u sun zo sun yi mana. A mu kalli yadda muke ciki, mu taimaka gwargwadon abin da kake da shi ka bayar, kai ma sai Allah Ubangiji subhanahu wataala ya yauƙaƙa maka. A takaicen takaitawa, a kowace shekara ɓangaren islamiyya, ɓangaren boko, ana kashe kuɗi ya haura ₦200,000. Wannan banda yau da kullum wani lokaci ga marayin da ke cikin marayun namu, kamar yadda ya gabata, akwai wanda haka aka zo da ta kusa gangarawa lahira, babu jini babu ruwa, a lokaci guda haka aka je aka siyo jini ruwa, sai ga an kashe 20,000. Haka ake kawo su lokaci bayan lokaci kenan, banda karatu wani lokaci sukan samu kansu a cikin irin wannan hali. Da aka ta wannan hanyar kadai muke samun abin da muke taimakawa. Da aka al'umma a taimaka fi sabilillahi, musamman bisa ga lura da wannan wata da muke ciki, mu bayar mai tawassuli da aikin da muke a cikin wannan lokaci. Ubangiji Allah ya fitar da mu daga cikin kangin da muke ciki ya kawo mana sauƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yana yi ko? Mun saurari bayanai daga bakin ɗan uwa Malam Muhammad Al-Amin, Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Ba za mu manta da asalin shi mai wannan gidan ba, wato Alhaji marigayi Alhaji Ɗalla da Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Wanda shi Alhaji Murtala da aka faɗa Sabon Kuɗi ɗaya ne daga cikin ‘ya'yan shi mai wannan gida ɗin. Da haka haka ake so dama dukkan ɗa na kirki idan mahaifinsa ya kafa abu to baya bari wannan abu ya lalace. Kuma ɗaya daga cikin ‘ya'yan mai wannan gida da muke tare da su akwai Malam Zakariya. Malam Zakariya shine mataimakina a wannan guri, kuma gwargwado Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da karatun addini, shi ma yana daga cikin wanda muke gudanar da al'amura na addini tattare da shi a wannan guri. Wannan mai gida yana da tarin tirin ‘ya'ya masu yawan gasken gaske, akwai su Honorable Shusha suna daga cikin ‘ya'yan shi, su Jamilu, su Ado. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba su ikon ƙoƙarin tsare lalle abin da mahaifinsu ya kafa kare wannan abu ya lalace.
Akwai ɗaya daga cikin mahaifanmu, amma ba a wannan gari ba na Kaduna, a garin Kano, Alhaji Yusuf Abdullahi, yana daga cikin mutane na farko-farko da suka ba wannan santan gudunmawar da babu wanda ya taɓa bata tun da aka kafa ta ko har yanzu. Alhaji Yusuf Abdullahi ɗaya ne daga cikin manya-manyan attajirai da Allah ya ara musu kuɗi kuma ya ara musu tsawon rai. Dan abokin Malam Abubakar Gumi ne, kuma yana nan da ran shi har yanzu, kuma yana ci gaba da malala aikin alheri. Wannan dattijo muna roƙon masa Allah ya shirya masa iyalinsa sama da yadda yake masa tarbiyya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya. Wannan karatu insha Allah za a fara sa a Sunna TV, sai dai ba su faɗa mana kowane lokaci ba ne. Idan sun faɗi ga lokacin da za a fara sa a Sunna TV, in Allah ya da zan sanar da mutane da izinin Allah. Sannan akwai wani gidan rediyo a Kano ana ce masa Arewa, to sai dai ban san frequency ɗin gidan rediyon ba, an ce mun har a Kaduna ana kama gidan rediyon. Idan na binciko zuwa gobe zan sanar da mutane. A kan nomba ɗin da muke da shi wanda za a ci gaba da an ciwo da kuɗaɗe a ciki na wannan masallaci Masjid Ahlul Bait was Sahaba, sunan account ɗin kenan. Account number ɗin kuma shine 00 guda 4 184665, wato 000 guda 4 184665. Allah kuma ya ba da ikon a taimaka. Da haka akar makallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Allah ya ce wa atul yatama, lalle ku ba marayu amwalahum dukiyoyinsu, wala tatabaddalu al-khabitha, kada ku hada mai kyau bitayyib da abin da yake mara kyau da abin da yake mai kyau ne. Wala ta'kulu amwalahum, kada ku ainihin wato cinye dukiyansu ila amwalikum tare da dukiyoyinku. Innahu, lalle mutum ya hada dukiyar maraya ya cinye tare da tasa, Allah ya ce kana ya kasance huban zalunci ne kabiran mai girman gasken gaske. Wannan sura ta Suratul Nisa'i, kamar yadda muka fara jiya mun faɗa mun ce sura ce madaniya, tana da ainihin wato harafi guda ɗaiɗai har guda 16,030, sannan tana da ainihin wato kalmomi guda 3,745. Sannan wannan Suratul Nisa'i tana da ainihin wato ayoyi 176. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace mu da abin da za mu karanta a cikinta. Imamu Muqatil da Kalbi ya ce nazalat fi rajulin, wannan ayat ta sauka akan wani mutum ne min Gatfan, daga kabilar Gatfan. Kana ma'ahu malun kathirun libna akhin lahu yatimin. Tattare da shi akwai dukiya mai tarin tirin yawa ta ɗan ɗan uwansa da ya rasu ya bari, wannan yaron maraya ne. Falamma balagal yatimu, lokacin da yaron ya taso ya girma, talabal mala, sai ya zo yana neman kuɗin shi hannun wannan ɗan uwan mahaifin nasa. Fa mana ahu ammuhu, sai ɗan uwan mahaifin nasa ya hana shi, ce ba zan baka ba. Fatarafa ila annabi sallallahu alaihi wasallama, sai rikici ya faru tsakanin shi wannan yaron da ɗan uwan mahaifin nasa, sai aka rintuma, sai aka tafi kotun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa za mu ga a ciki daga cikin abin da Allah madaukakin sarki zai karantar da al'umma, sai da Allah ya rushe imanin kowa yake fala wa rabbika la yu'minuna. Duk duniya babu wani wanda yake da imani hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, sai idan Wato mutane sun hukuntar da annabi shi zai hukunci cikin duk abin da ya gudana na jayayya tsakaninsu. Sannan idan annabi ya ce ga yadda za a iya zamanto a ranka baka ji wata damuwa ba, ka karɓi hukuncin, ka sallama, ka miƙa wuya, to lokacin ne kake da imani. Da haka dukkan mutumin da ya rayu a zamanin annabi, ko da kai ka haifi ɗa, idan wani rikici ya haɗa ku ya rintuma ya tafi gaban annabi, baka isa ka ce ya ci maka mutunci ba, don wanda aka ɗauki ƙarar aka kai gurin shi, kai ka san ya fi ka daraja, ya fi ka matsayi, kuma ya isa ya cancanta idan rigima ta taso a ɗauka a kai mai. Wannan yaro, fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan ayar ta sauka. Falamma sami ahal ammu, lokacin da shi wannan dan uwan mahaifin yaron nan ya ji wannan bayani, qala, sai ya ce ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasul, ya ce mun bi Allah kuma mun bi manzon Allah. Na'udhu billahi min al-hubil kabir, ya ce muna roƙon Allah ya tsare mu daga zalunci babba. Fa dafa ilaihi malahu, sai ya ɗauki kuɗin yaron sai ya bashi. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce man yuqi'a shuha nafsihi wa yuti rabbahu, duk mutumin da ya hane daga ruwa kansa yayi ba Allah subhanahu wata'ala, fa innahu yahullu darahu, ya'ani aljanna, to zai sauka gidan amincin Allah, ita ce aljanna. Falamma qabada alfata, lokacin da yaron ya karɓi malahu, dukiyarsa, anfaqa fi sabilillahi, sai ciyar da kuɗin a wajen aikin addinin Allah. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce sabata al'ajaru, lada ya tabbata, wa baqiyal wuzr, wato zunubi da ɗaukan kaya kuma ya wanzu. Faqalu, sai sahabbai suka ce kaifa baqiyal wuzru, me kake nufi da cewa lada ya tabbata amma ɗaukan nauyin zunubi ya wanzu? Faqala, sai annabi ya ce sabata al-ajru lil gulami, yaron nan da ya ɗauki dukiyar nan yayi aikin addinin Allah da ita, shi lada ya tabbata gare shi. Wa baqiyal wizr ala walidihi, yanzu nauyin tara dukiyar da yadda aka tara ta yana kan mahaifin, zai je ma Allah bayani aka yi tara dukiyar. Idan ya tara ta ta hanyar halal ne, matsalarsa ce, shi ya sani. In ba ta hanyar halal ya tara ta ba, matsalarsa ce, shi ya sani. Wannan Imam al-Wahidi ya ambaci wannan a cikin asbabun nuzul nasa da kuma ainihin wato tafsirul Qurtubi da kuma al-Bahrul Muhit na ainihin wato Abu Hayyan. Imam Shaukani a cikin littafinsa Fathul Qadir, Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Abdullah Ash-Shawkani al-Yamani, ya ce faɗin Allah da ya ce wa atul yatama, lalle ku ba marayu amwalahum, dukiyarsu. Shi yasa fi'ilin wato wa atu a nan yayi ta'addanci ga maf'ulin bihi guda biyu. Al-yatama shine maf'ulin bihi awwal, amwalahum shine maf'ulin bihi sani. Yace khitabun ne lil awliya wal awsiya, magana Allah yake yi da waliyan yaro da kuma wanda Allah madaukakin sarki ya bar wasiyar yara a hannunsu. Wani zai rasu, wataƙila bashi da wanda za su riƙe mai yara, ya rubuta wasiya ya bar wasiya a hannunka dangane da 'ya'yan shi. To da kai da aka ba wasiya, da kai da kake tsayawa a matsayin mahaifin yaro, da ku Allah yake cewa wa atul yatama amwalahum, lallai a ba marayu dukiyarsu. Da ya ce dan haka ya ce wal ita'u shine al ita'u bayarwa. Wal yatimu, idan kuma an ce maraya, shine malla abalahu, shine mutumin da bashi da ainihin wato uba. Amma ta ɓangaren mutane wanda ya rasa uba namiji, ta ɓangaren dabbobi kuma shine wanda ya rasa uwa ta mace, shine ainihin wato maraya. Yace wa qad khassasahu shar'u, shari'a ta wato keɓanta cewa biman lam yablughul hulm, duk wanda yake bai isa mafarki ba, bai balaga ba, shine yatam. Amma maraya yana zama ainihin wato maraya ne wato lokacin da bai balaga ba, idan ba haƙƙinka a hannun shi. Amma in akwai haƙƙinka a hannun maraya, ko ya balaga har yanzu yana nan a matsayin maraya, sai ka bashi haƙƙin shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa atul yatama amwalahum, lalle ku ba marayu dukiyarsu. Ko da ku ainihin wato marayan wato ya riga ya girma, in dai akwai haƙƙin shi a hannunka, to har yanzu yana nan a matsayin maraya. Karka da an ce to wanda bai balaga ba shine maraya, akwai dukiyar maraya a hannunka, kayan rubda ciki akan ta, kace to ai tunda ya balaga To ai dama ana maganan maraya shine wanda bai balaga ba. Kai kuma yanzu tunda ka balaga shikenan na ci bulis, ba yadda za ina. In dai akwai kuɗin shi a hannunka, to har yanzu ko ya shekara 120 a duniya, har yanzu yana nan a maraya. Sai ka ɗauki haƙƙin shi ka bashi, sannan ya fita daga ainihin wato maraya. Wannan yana daga ciki. Dan haka wannan shine. Dan haka suka ce wannan umarnin da Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, lalle marayu a ɗauki dukiyarsa a ba su, shine kafin a ba mutum dukiyarsa idan yana da maraya sai an haɗa sharaɗi guda biyu. Na farko, bulugul yatama, ya zamanto ya balaga. Ɗaya kenan. Sannan za mu faɗi a gaba. Na biyu, a samu ina urrushi da minhu, cewa wannan bayan ya balaga ya san ciwon kansa, ya san inda ya kamata ya kashe kuɗi da inda bai kamata ba. Kuma za mu ji suwaye sufaha'u da Allah ya faɗa a wannan gurin. Duk wanda zai kashe kuɗi ta hanyar da bai dace ba, to safihun ne, wawa ne, da nassin Qur'ani. Ko gwamnan jihar ku ne ya ɗauki kuɗi ya je ya kashe ba ta hanyar da ya dace ba, safihun, wawa ne. Qur'ani ne ya faɗa. Duk wanda kuma Qur'ani ya hau kansa, dole ne mu ma mu bi ta kansa. Ko shugaban ƙasa ne zai kashe kuɗi ta hanyar da bai dace ba, safihun, wawa ne, za mu karanta. Da haka shi yasa a can gaba Allah ya zai faɗi cewa wala tu'tus sufaha amwalahum, kar ku ba wawaye dukiyarsu. Wawa shine duk mutumin da zai kashe kuɗi ba ta hanyar Allah ba, to wawa ne. Dan majalisar garinku in dai yana kashe kuɗi ba ta hanyar da ya dace ba, wawa ne. Kowaye inda zai kashe kuɗi ba ta hanyar da Allah ya ce ba, to shi ma ainihin wato ya shiga cikin wawaye. Allah ta'ala ya shirye da mu. Allah madaukakin sarki wannan da ya ce wa atul yatama amwalahum, malaman balaga suka ce ainihin wato majazun mursal ne bai tibari ma kana, lura da abin da ya kasance nan gaba. Ay wa atul ladina, wato ay atul ladina kanu yatama, ku ba waɗanda suka kasance dukiyarsa a da a baya marayu ne, amma yanzu ta ɓangaren shari'a tunda sun balaga sun fita daga matsayin marayu, amma tunda akwai haƙƙinsu a hannunku, to lallai har yanzu suna nan a matsayinsu na marayu har sai idan an ba su haƙƙinsu. Sannan Allah ya ce wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kar ku hada abin da yake datti ne da kuma mai kyau ta ɓangaren ainihin wato dukiyar ainihin wato marayu. Shi yasa Abul Fida Isma'il ibn Kathir ya ce ya amuru ta'ala bi daf'i amwalil yatama ilayhim, Allah yana umarni cewa lallai marayu a ɗauki dukiyarsa a ba su idza balagul hul kamilatan muwaffara, idan suka kai shekarun balaga kuma dukiyarsa a ɗauke ta a ba su cikakkiya. Wayanha an akaliha, Allah ya hana ya ce kar a ci ta. Wa dammiha ila amwalihim, da kuma ainihin wato mutum ya hada dukiyarsa da ta maraya yayi rubuta ciki akan ta. Yace saboda haka ne ya ce wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Yace Sufyan as-Sauri daga Abi Salih ya ce la ta'jal bir rizqil harami qabla an ya'tiyaka ar-rizqil halal, kada ka yi gaugawa wajen samun arziki na haram kafin arziki na halal ya zo maka, allazi qaddara laka, wanda aka kaddara maka. Mutum ya samo arziki na halal da arziki na haram ya hada, wannan ya shiga cikin wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Dan haka yake cewa Sa'id ibn Jubair ya ce la tatabaddalu al-haram min amwalin nas bil halal min amwalikum, dukiyar mutane ta haram da dukiyarka ta halal kar ka zo ka hada su ciki. Yace yaqulu la tubaddiru amwalakum al-halala wa ta'kulu amwalahum al-harama. Sa'id bin al-Musayyib da Imam az-Zuhri ya ce la tu'ti mahzulan wa ta'khudhu saminan. Ibrahim an-Nakhai da Dahaq ya ce la tu'ti za'ifan wa ta'khudh jayyidan. Sannan al-Imam as-Suddi yake cewa kana ahaduhum ya'khudhu ash-shata as-samina min ganamil yatim, ɗaya daga cikin mutane a wancan lokacin yakan riƙa daga ainihin wato akuya mai ƙiba daga dukiyar maraya, wa yaj'alu makanaha ash-shatal al-mahzula, sai ya ɗauko akuya ramammiya. Idan ya ɗauko akuya ƙosasshiya ko tinkiya ko sa cikin dukiyar maraya, to sai ya ɗauko kuma akuya ramammiya sai ya mayar a cikin dukiyar maraya. In marayan ya magana sai ya ce to ai akuya na ɗauka kuma na dawo maka da akuya, kuma da akuya akuya ce, ba haka ba ne? Amma ya ɗauke mai ƙiba sai ya dawo da wa ramamma. Kaman kana da mota sabuwa dal, wani ya zai ɗauka, idan ya tashi zuwa sai ya dawo maka da akwala. In kai magana ce to ai mota na ɗauka, mota kuma na yi me Na dawo maka da ita. To wannan abin da suke yi, a zo cikin dukiyar maraya a ɗauki abin da yake lafiyayye ne a dawo masa da mara lafiya. Allah sai ya ce wala ta'kulu wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Da haka duk mutumin da ya ɗauki abin da yake mai kyau ne daga cikin dukiyar maraya ya sa a tashi, ya ɗauko mara kyau ya sa cikin dukiyar maraya, yanzu yayi at-tabaddul, ya haɗa abin da yake mai kyau. Wace dukiya ce yanzu mai kyau ta marayan? Ita ce at-tayyib. Wace dukiya ce khabisa yanzu? Tashi da ya ɗauka ya je ya saka cikin ta marayan, ya ɗauko abin da yake ainihin wato mai kyau ne ya aje abin da yake mara kyau ne. Wa yaqulu, ya ce shatun bi shatin, wa ya'khudhu dirhaman al-jayyid wa yatrahu makanahu az-zayyib, wa yaqulu dirhaman bi dirham. Da haka shi yasa suka ce su malaman balaga, tsakanin wala tatabaddalu al-khabitha bi tayyib akwai ainihin wato attibaqu bain al-khabith wa huwa al-haram min al-mali wa tayyib wa huwa al-halal, da kuma abin da yake at-tayyib shine ainihin wato halal. Shi yasa manzon Allah ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah ta'ala ya ce wala ta'kulu amwalahum, kada ku cinye ainihin wato dukiyoyin marayu din, ila amwalikum, wato ila a nan gurin da ma'anan ma'a amwalikum, ma'a amwalikum, tare da dukiyoyinku. Kada mutum ya cinye dukiyarsa tare da dukiyar maraya. Da haka al-Imam Mujahid da Sa'id ibn Jubair da Muqatil bin Hayyan da Siddi da Sufyan as-Sauri da kuma ainihin wato Sufyan bin Husayn ya ce la takhlituha fata'kuluha jami'an, kada ku cakuɗa dukiyarku da ta maraya sannan mutum ya zo ya cinye ta gabaki ɗaya. Sai Allah ta'ala ya faɗa ya ce innahu kana. Da haka ila a nan gurin suka ce ila da ma'anan ma'a, dan sun ce ila tana zuwa da ma'ana guda uku a larabci. Akan ce ila da ma'anan ainihin wato ma'a, akan ce ila na farko da ma'ana intihaul gaya az-zamaniyya aw makaniya, wato abu ya kai makura, akwai na zamani sannan akwai na lokaci. Allah madaukakin sarki da aka zo maganan azumi ya faɗa mana, ya ce mana wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Daka ila a nan az-zamaniyya ce, a cika azumi daga lokacin alfijir ya bullo zuwa ainihin wato ila al-layl, zuwa ainihin wato dare. Da haka wannan azzamaniya ne. Sannan akwai almakaniya, kamar subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Da haka waccin ila intihaul gaya ne azzamaniya, wannan kuma ila intihaul gaya ne almakaniya. Ina fata an fahimta. Sannan wato akan ci ila da ma'anan ma'a, kamar yadda aka kawo a nan gurin. Allah ya faɗi wannan a Qur'ani a gurare mutanen da Allah ya ce wa ya qawmi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatakum wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Da haka ila a nan da ma'anan ma'a, kuna da ƙarfi, Allah sai ya ƙara muku ƙarfi tare da ƙarfin da kuke da shi, kamar yadda ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi. Shi yasa malaman malikiya suke fassarawa a cikin fiqh, sai su ce ma'al murfaqaini, tare da wuyan hannu, domin ila din ba da ma'anan zuwa ba, da ma'anan ma'a. Domin kuskuren da malaman islamiyya suke, wani tun da islamiyya ya karanta ila da ma'anan zuwa, duk inda ya ga ila to ba ta da wata ma'ana sai daga ma'anan sai zuwa. To shi yasa sai kai fassara wani lokaci sai kaga kai kanka kai fassara, amma a jikinka ka ji cewa fassaran ba daidai ba ne, dan ma'anan ya ki fitowa. Wannan yana daga ciki. Sannan akan ce ila da ma'anar inda, wato a wajen, kamar yadda Annabi Yusuf ya ce qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrifa anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Kamar yadda ya ce ma Annabi Musa idhhab ila fir'auna innahu taga, shine idhhab ila fir'auna, inda fir'auna kenan. Dan haka wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana, lalle mutun ya cinye dukiyar maraya huban zalunci ne kabiran, wanda yake yana da ainihin wato girman gaske. Wannan shine frequency din ko? To shikenan. Dan haka wannan yana daga cikin, ya rage saura minti 5 sai kan magana walunta. Dan haka wannan yana daga ciki. Shi yasa da ya ce innahu kana, sai ya kawo ga inna harfu nasbin wa tawkidin wa mushabbahun bil fi'li, Hu fi mahalli nasbin ismu inna kana fi'lun madin naqis wasmuha damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Huban din shine khabaru kana mansubun. Sannan ba a ƙyale huban din ba sai ya zamanto wa huwa man'ut, sannan kabiran sai ya zamanto na'at. Duk abin da kaga ko Allah madaukakin sarki ya kira shi ya ce masa babba ne, wallahi ko ka gane ko baka gane ba babba ne, ko ka karɓa ko baka karɓa ba babba ne, ko ka aminta ko baka aminta ba babba ne. Tunda Allah ya ce cin dukiyar marayu innahu kana huban kabira zalunci ne mai girman gasken gaske, to lalle kuwa zalunci ne mai girman gasken gaske. Shi yasa suka ce a waccan baya da Allah ya ce wala ta'kulu amwalahum, akwai isti'ara da su malaman balaga suke ce mata makniya, saboda Allah madaukakin sarki ya kamanta dukiyar ainihin wato su da ai faqad shabbaha amwalahum bi ta'amin yu'kal. Allah ya kwatanta dukiyar su marayu da abincin da ake ci, dan ya ce wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Sannan wato wannan yana daga ciki. Ibnu Abbas ya ce innahu kana huban kabira shine isman kabiran azima, zunubi ne wanda yake babba mai girman gasken gaske. Shi yasa idan ka gama zaka ce jimla fi'iliya kana huban kabira fi mahalli raf'in khabaru inna. Da haka har yau me yasa Allah ya ce kar a ci dukiyar marayu? Ita ce jimla ta aliliya, saboda dalilin da yasa kar a ci ya ce kar a ci, dalilin shine saboda cin dukiyar marayu zalunci ne wanda yake yana da girman gasken gaske. Al-imam wato jamhur da yawa daga cikin masu qurra'u sun karanta wato bidammil ha, kamar yadda alaramma ya karanta innahu kana huban kabira. Wal hasan bi fathiha wa hiya lughatu bani tamim wa ghayrihim. Akwai al-imam hasan ya karanta wato da yiman fataha. Wa ba'd al-qurra innahu kana haban kabira, akwai wanda sun karanta da innahu kana huban kabira, akwai wanda sun karanta da innahu kana haban kabira. Dukkan masdar ne na haba yahubu, ainihin wato wannan a ce huban, wannan a ce haban, dukkan yana nufin ainihin wato zalunci yake nufi. Al-imam wato Ibnu Ashur a littafinsa at-tahrir wa tanwir, wanda sunan littafin tafsirin nasa tahrirul ma'ana as-sadid wa tanwirul aql al-jadid min tafsir al-kitab al-majid na Muhammad Tahir bin Muhammad bin Muhammad at-Tahir ibn Ashur at-Tunusi, ya ce munasabatul ataf al-amri ala ma qablahu, munasabar da yasa Allah yayi atafi tunda ayar da ta gabata kafin ita inna Allaha kana alaikum raqiba, sai ya ce wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, duka adab Allah yake. Sai ya ce min furu'it taqwallahi, wannan reshi ne na tsoron Allah subhanahu wata'ala fi huquqil arham, wajen kiyaye zumunci. Domin mafi yawanci wanda duk ake ba dukiya ya kula da ita, zaka ga yana da alaka da wanda ya mutu, shi yasa yake jibintan al'amuran kula da dukiyar. To yadda a baya a can ya ce mana wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, ko mu ji tsoron Allah da muke tambaye junan mu da shi wajen kiyaye zumunci, to haka kuma mu ji tsoron Allah wajen kiyaye dukiyar marayu na ɗan uwanmu wanda muke da alaka da su yayin da aka bar su aka koma zuwa ga Allah suna hannunmu. Shi yasa ya ce cin dukiyarsu lallai zalunci ne mai girma. Li'anna almutasarrifina fi amwalil yatama, ya ce domin masu sarrafa dukiyar marayu fi galibil ahwal, a mafi yawancin lokuta hum ya ce ahlul qarabati, za ka samu mutanen da suke da kusanci da su ne. Yace sannan Allah ya ambata a cikin wannan ayar mai karamci anna amwalil yatama hu, wato anna akla amwalil yatama hubun kabirun, cin dukiyar marayu zalunci ne mai girma. Yace amma bai yi bayani ba wani irin nau'i ne na zalunci wanda ya kai girma gurin cin dukiyar marayu. To Allah madaukakin sarki sai ya bayani a ayoyi da dama. Yana daga ciki za mu tarar a cikin wannan aya ta 10, Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim, wanda duk suka ci dukiyar marayu ta hanyar zalunci. Idan an ce huban kabira baka gane ba ko, to bari a fara faɗa maka. Duk wanda ya ci dukiyar maraya ta hanyar zalunci, Allah ya ce a faɗa masa wutar balbal yake ci. Inna ma ya'kuluna fi butunihim, Allah ya ce wa sayaslawna sa'ira, Kuma idan an je lahira sai sun shiga wuta. Shi yasa ya sha maimaitawa ya ce wala taqrabu malal yatim, kada wanda ya kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsanu, sai fa idan zaka yi mu'amala da ita ne ta hanyar inganta dukiyar dan ta ci gaba, hatta ya buluga ashudda, har sai marayan ya girma. Wa awful kayla wal mizana bil qist, la nukallifu nafsan illa wus'aha, wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba, wa bi ahdi Allahi awfu. Sai ce zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkaru. Wannan wasiya ce Allah yake muku ko kwaye ainihin wato yi tunani. Haka ya faɗa a suratul Isra'i, ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda, wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Haka Allah ya ce mana kalla balla tukrimuna al yatim, wala ba kwa girma marayu ne, ba a mutunta marayu. Shi yasa dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji yadda abin yake, da Allah ya tashi sai ya biyo da shi wannan matakin. Shi yasa a Qur'ani ba inda Allah madaukakin sarki ya raba kuɗi cikin kaso 10 kaso 9 sai kaga inda ya raba kuɗi ya ce a bari, sai kaga da maraya a ciki, sai ya ce a ba maraya. Kuma mun sha magana muka ce al'amarin nan na mutuwa fa al'amari ne na gaibu. A nan cikin mu nan da wanda duk yake saurare na, ba wanda yake da tabbas cewa Allah zai bar shi sai an yi shi sun girma sannan ya mutu. Ka iya barin nan kafin ka tafi gida ta Allah ta auku. Amma a gabanmu mutum tare ake harkar da'awa da shi, ɗan uwa ne, a gabanmu zai faɗi ya mutu, a gabanmu matar shi za ta wulaƙanta da 'ya'yan shi, sai yara sun zama abin da suka zama, daga baya a zo a ta zagi, a ci yara sun lalace, ba su da tarbiyya, ba su da mutunci. Bayan ku ba wani abu da kuka yi wajen inganta tarbiyyar yaran da mutuncin wa mutuncin yaran. Wallahi in ka ji halin da wasu suke ciki yanzu saboda iyayensu sun mutu, abin zai baka mamaki wallahi. Wasu in ka ji matsalolinsu wallahi ba za ka iya koma kai bacci ba. Shi yasa akwai matsalolin da hadda na sani nake ma da ma ban san su ba, dan wani abin jahiltar su yafi sauƙi, gara ka jahilce shi kakka san shi sai ka zauna lafiya. Amma in ka san shi to ka je ka jefa kanka cikin fitina ne. Sanin shi jahiltarsa shi yafi zama ainihin wato sauƙi. Dan haka Allah ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim, ba kwa girmama marayu, sannan wala tahadduna ala ta'amil miskin, ba kwa kwadaitarwa wajen a ciyar da miskinai, sannan wa ta'kuluna turatha akalan lamma, mutane gashi nan suna cin dukiyar marayu ci na banna. Kawai mutum yanzu idan mace ta mutu ko miji ya mutu ya bar mace da dan fili, wani matsiyaci kawai sai ya zagaya sai ya sa a katange gurin, saboda yana ganin yana da lauyoyi, ita shi ɗan gari ne, ita bata san kowa ba, yaran ƙanana ne ba za su iya rigima gurin karɓar filin ba. Ya zo ya karɓe filin a tafi kotu, ya nuna mata ya san manya ya san kowa. Shi yasa Allah bai gama surar ba sai da ya ce ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya, ga kunan kuna kariya akan wasu wanda suka danna haƙƙin wasu a wannan rayuwar duniya. Idan ka je ka ba wani kariya a wannan rayuwar ta duniya, ya danna haƙƙin mara ƙarfi ne. Allah sai da ya tambaya yake fa man yujadilullahu anhum yawmal qiyamati, akwai wanda ya isa kuma ya zo ya bashi kariya ranar alkiyama? Idan wani yanzu ya je ya ci filin mutane, aka je aka haɗo kai da lauya, aka haɗa kai da duk wanda za a haɗa kai da shi, aka danne mutumin da yake da gaskiya ne, aka ƙwace mafili saboda ana ganin yana da rauni ba za a iya rigima da shi ba. Allah ya ce to akwai kuma wanda ya isa shi wannan mai ƙarfin a ranar alkiyama wani ya zo ya tsaya mai? Ai ba wanda ya isa, kowa ta kansa yake. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce mu annabi alam yajidka yatiman fa'awa, ba mu same ka maraya ba muka tattaro ka muka yi maka makoma. Shi yasa bai gama suratul duha ba sai da ya ce masa fa ammal yatima fala taqhar. In dai maraya ne kaka kuskura ka nuna masa ƙarfi da banga banga akan ainihin wato haƙƙinsa. Sannan ya ce ara'aita alladhi yukadibu bid-din, baka ga mutumin da ya ƙaryata ranar sakamako ba. Kaman an tambayi Allah waye sai ya ce fa zalika alladhi yad'u al-yatim, kam aka ga da'a ya du'u da'an, kaman wato yana kan haƙƙin shi da ƙarfin tsiya ya zo ya ture shi, ya zo ya zauna akai. Kai ka ce mutumin da yake cin haƙƙin maraya kaman ma bai da tashin alkiyama ba. Haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna. Shi yasa da ya ce wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayar ka dangane da hukuncin marayu, sai Allah ta'ala ya ce qul islahul lahum khair.
Tsakaninku da marayu ba wani abu da za ku yi sai dai ku yi ta ƙoƙarin yadda za ku gyara wato al'amuransu. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Idan akwai dukiyar maraya a hannunka ka hada da dukiyarka kana tafiyar da ita, Allah ya ce ai ƴan uwanku ne a cikin addini. Amma wallahu ya'lamul mufsida min al-muslim. Wanda ya riƙe dukiyar maraya ta hanyar ya gyara ta da wanda ya riƙe ta hanyar ya bata ya cinye, babu wanda Allah bai sani ba. Ya san al-muslih, ya san al-mufsid. Shi yasa ya ce walau sha Allahu, da Allah ya ga dama la'anatakum, da sai takura muku ya kuntata muku ya sa ku cikin wahala. Duk wannan hukuncin zai zo in mai kuɗi ne yana riƙe da dukiyar maraya ga yadda zai, in talaka ne ga yadda zai. Da Allah ya ga dama duk talaucin ka sai a ce to ga dukiyar maraya ka kula da ita, kuma kana ji kana kallo ko gwargwadon yadda kake juya dukiyar ba za ka taɓa ko sisi ba. In kuma ka taɓa sisi in an je lahira ka shiga wuta, kaga an saka ka cikin bala'i. Dan haka Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan, ya ce wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih walau sha Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim. Wannan yana daga ciki. Dan haka mutane a ji tsoron Allah, a guji cin dukiyar marayu. A cikin wannan ayar da muka karanta yanzu akwai bayanin rahamar Allah subhanahu wata'ala ta yadda yayi wasiya ga waɗannan marayun. Li'anna al-yatima, domin maraya fa da kuke ganin sa mahallin rahma, waje ne da ya kamata a tausasa masa. Yanzu ba ga azumi ya zo ba, ya kake ji idan kana magidanci ka dawo yaranka suka tarbe ka? In babu yadda za a yi ka tashi ka fita ka je ka fafutuko ka warware matsalarsu. Su fa akwai yaran da fa ba su da uban da in ya dawo za su yi masa oyoyo, ba su da wanda yanzu idan suna cikin matsala za su ɗauki matsalar su je su yi mai su kai. Yanzu ya kake ji idan wannan Ramadanin ya zo kana mahaifi ka fita kunyar 'ya'yanka wajen kayan da za su ɗinka a sallah? Su fa akwai 'ya'yan da a yanzu fa ba kuma mahaifin ma da za su kai mai kuka wajen ga yadda za su idan su samu su fita kunya daga cikin abin da ya shafi wannan abin da ya shafi al'amari na sallan nan. Sannan abu na biyu, aya ta yi bayani akan cewa wajibi ne a kiyaye dukiyar marayu. Yana daga cikin kiyaye ta shine idan lokaci yayi na a ɗauki dukiyarsu a ba su a ba su. Sannan abu na uku, wannan ayar ta nuna cewa a iya samun maraya mai kuɗi. Dan marayu nau'i biyu ne. Akwai wanda ake mutuwa a ba su ba komai, su muke magana nan a taimaka mako. Akwai kuma wanda ake mutuwa a bar musu kuɗi, to waɗanda aka bar ma kuɗin su Allah yake magana a nan, cewa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Dan haka suka ce maraya yana iya samun dukiya ya mallake ta. Idan ko maraya ya samu dukiya ya mallake ta ƙarƙashin wa'atul yatama amwalahum, to daga nan yadda zakka ta wajaba akan kowa, shi ma marayan da ya mallaki kuɗi aka ban masa kuɗi ko ƙaramin yaro ne, idan babansa ya koma zuwa ga Allah shi ma wajibi ne ya zakka. In shekara ta sai a kasa kuɗin gida 40, sai a bar masa 40, 39 sai a ɗauki ɗaya. Saboda Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum. Da haka tunda Allah ya ce khudh min amwalihim, hatta marayan da aka mutu aka ban masa dukiya shi ma ya shiga ciki. Dan akwai wani zaka gan shi maraya ne ta ɓangaren uba, amma babansa ya mutu ya ban masa kayan da kai mai uba kai kamata ya taimaka ma. Akwai wayannan marayun, ina fata an fahimta. Sannan aya tana mana bayani akan wajibcin bayar da amana. Shi yasa Allah ya ce wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Sannan a ciki ana itlaqin sunan duk abin da yake ainihin wato mara kyau ne a ce masa khabith. Duk abin da yake mara kyau ne, shi yasa Allah ya ce wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Shi yasa kamar yadda muka karanto a baya Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, sai ya ce wala tatayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tukmidu fi. Sannan abu na shida a ƙarƙashin wannan, haramun ne mutum ya tattaro dukiyar maraya zuwa ga ainihin wato dukiyarsa da nufin ya ɓata dukiyar, wannan haramun ne. Shi yasa Allah ya ce wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Sannan abu na bakwai shine ƙetare gona da iri akan dukiyar marayu ta hanyar mutum ya riƙe abin da yake mai kyau ne ya bayar da abin da yake ainihin wato mara kyau, ko kuma mutum ya ci ainihin wato daga dukiyar marayun, yana daga cikin gima-giman laifuffukan da ke shigar da mutum wuta.
Shi yasa Allah bai gama ba sai da ya rufe ayar ya ce innahu kana huban kabira. Lallai cin dukiyar marayu zalunci ne mai girman gasken gaske. Kuma duk littafin da zaka ɗauka ka duba wanda suke ƙirga kaba'irori guda 70 ko sama da haka, babu littafin da zaka ɗauka idan aka tashi ɗaya daga cikin laifuffukan manya-manyan zunubai da suke shigar da mutane wuta, to sai kaga an sa daga ciki akwai cin dukiyar mai dukiyar maraya. Dan Allah ya nuna cin dukiyar maraya kaba'ira ne, shi yasa a gaba a cikin wannan sura ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. To daga cikin kaba'irar da ya zama wajibi al'umma ta nisance ta, to akwai murƙuƙusu da danne kan dukiyar al'umma, wato danne kan dukiyar marayu, wajibi ne mutane su nisance ta. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Aya ta gaba mai Allah ya ce:
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Hadisi ya tabbata dalilin saukar wannan ayan a cikin Aljami'u al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sanin sa da Sahih al-Bukhari na Muhammad bin Isma'il Abu Abdullah al-Bukhari al-Ju'fi, ya ce babu sharikatil yatim wa ahli al-mirath, hadisi mai lamba ta 2494, ya kawo ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib har zuwa ƙarshen wannan ayar. Hadisi da kuma mai lamba ta 2763 daga Urwa yake cewa annahu sa'ala Aisha radiyallahu anha, ya tambayina na Aisha Allah ya ƙara mata yadda. Wa qala al-Layth ya ce haddathani Yunus an ibn Shihab qala ya ce akhbarani Urwa bin Zubair annahu sa'ala Aisha radiyallahu anha an qaulillahi azza wa jalla, ya tambayina na Aisha dangane da faɗin Allah ta'ala cewa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Fa qala sai tace yabna ukhti, ya kai dan yar uwata, hiyal yatimatu takunu fi hajr waliha, ita ce wato mareni yadda take ƙarƙashin waliyinta wanda yake kula da ita, tusharikuhu fi malihi, tana musharaka da shi a cikin dukiyarsa. Ka san a iya barin yarinya mareniya ce, wato mareniyar da babu nasaba wacce za ta hana aure tsakanin kai da ita. Sai ya ce fayi ujibuhu maluha wa jamaluha, sai dukiyar shi, dukiyarta da kyanta sai ya burge shi. Fa yuridu waliyuha an yatazawwajaha bighairi an yuqsita fi sadaqiha, sai kaga mutum yana so ya auri yarinyar amma ba tare da yayi adalci gurin ba yarinyar sadakinta ba. Fa yu'tiha misla ma yu'tiha ghayruhu, sai ya ɗauki sadakin ya bayar da kwatankwacin da inda shi ce za a aura a irin wannan kimar ba zai yadda a bayar da wannan sadakin gurin auren wannan yarinyar ba. To da wannan abin ya faru, fanuhu an yanki hunna illa an yuqsitu lahunna, sai Allah ya hana ya ce to daga yau duk wanda yake akwai mareniya a tsaka ƙarƙashin shi wacce yake kula da ita, wacce ya halatta ya aure ta, to bai yiwa ya aure ta sai idan zai ɗauki sadaki ya bayar sadakin da inda shi aka zo aure to haka zai ɗauka ya bayar da wannan sadakin. Shi yasa za ku ga saboda raunin da mata suke da shi, mata koda sun girma sai Allah ya kira su ya ce musu me? Yatama, marayu. Dan haka sai ta ce wa yablughu bihinna a'la sunnatihinna min as-sadaqi wa umiru an yankihu ma taba lahunna min an-nisa'i siwahunna. Sai aka umarce su cewa daga yanzu idan mutum ya tashi in dai ba zai yi adalci gurin ya ɗauki sadaki ya ba yarinya ba kwatankwacin inda shi zai yi aure, ishi zai aurar, za a bata kaza, to.
To mutum ya batta ya je ya nemi wata wacce ba a ƙarƙashin shi take ba, ba a ƙarƙashin kulawarta ba, ya je ainihin wacce ya auro. Qala Urwa, Urwa ya ce qalat Aisha thumma inna an-nas istaftu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba'da hadhihi al-aya. Sannan mutane suka nemi fatawar Annabi bayan wannan ayar. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wayastaftunaka fin nisa'i qulillahu yuftikum fihinna wama yutla alaikum fihinna. To wannan ayar ta wa in khiftum alla tuqsitu akwai matsaloli da dama a cikin ta wannan suke da alaka da abin da ya shafi hukunce hukunce da suka shafi mata da suka shafi aure. Da haka ana nuna mun cewa lokaci yana dimfarar mu, yan uwa za su yi mana haƙuri, za mu tsaya a nan. Kafin mu ta tsaya, wato gidan rediyon da za su sa ƙarfe 10 na dare ɗin nan ne ko zuwa 11, frequency ɗin shine 93.1 ko wannan shine frequency ɗin da za a kama. Amma na san zai wahala wanda suke da waya suke da application ɗin nan na tuna zai zamanto suna iya kama shi ba kai tsaye. Amma ba fa Kaduna ba ne ba, ba Kaduna ba ne, 93.1 ne. Wannan gidan rediyon yana Kano ne, sun ce ana kamawa a nan. Da haka sai a gwada a gani, in wani ya gwada ya ji wani ma sai sanar da ni, sai mu gwada mu gani. Da haka Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Abu na ƙarshe shine ƴan uwa kada su manta cewa akwai shugaban wannan ƙasa ba shi da lafiya. Da haka a sashi cikin addu'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya. Mutum ne zai iya rashin lafiya kamar yadda kowa yake. Wanda ya fi kowa daraja da kima a gurin Allah shine Annabi Muhammad. Abu ne ma a rufi cewa Annabi yana rashin lafiya. Idan manzon Allah ya tashi rashin lafiya nashi ninka masa Allah yake yi, ba irin ma na ragowar mutane yake ba. Dan haka a ce wani ana tunanin ma ba zai rashin lafiya ba, wannan kaman jingina wa mutum wani abu ne na siffa ta allantaka. Dan haka mutum ne yana iya rashin lafiya dama. Dan haka muna roƙon Allah ƴan uwa a sa cikin addu'a Allah ya bashi lafiya. Domin duk lokacin da aka ce shugaban al'umma ba shi da lafiya, al'umma ba ta da lafiya ita ma. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya, Allah ya shige masa gaba, ya yi masa jagoranci wajen ɗora ƙasar nan akan daidai da fitar da ita daga halin da take ciki. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alama mara ta kama.
Muna barin jiya. Yau da zazzaɓi na tashi sosai da mura da malaria.
Ma nuna ya garin.